Rundunar 'Yan Sandan Najeriya sun kashe wasu mutum huɗu da ake zargin 'yan ta'adda ne, sannan sun kama wata mata mai safarar makamai a jihar Kaduna. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar, DSP Mohammed Jalige ne ya tabbatar da hakan bayan ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis. Rundunar 'Yan Sandan Najeriya ta ce hedikwatar rundunar 'yan sanda ta musamman da ke Abuja, wato STS, tare da haɗin gwiwar Operation Yaƙi na jihar Kaduna sun kashe wasu 'yan ta'adda huɗu a hanyar Saminaka zuwa Jos a jihar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Mohammed Jalige ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis. A cewar Jalige, lamarin ya faru ne a ranar Laraba 15 ga watan Yuni, lokacin da 'yan sanda suka kama ɓarayin a cikin wata mota ƙirar Wagon Sharon. An ce motar wani James Dawi mai shekaru 31 ne ke tuƙa motar a garin Bom da ke ƙaramar hukumar Jos ta Kudu a jihar Filato. Ya ci gaba da gudanar da aikin ne ya kai ga kama wata mata da ta yi haɗin gwiwa da ita, wadda ta amsa a lokacin da ake gudanar da bincike kan cewa ya bayar da makamai da alburusai ga 'yan bindiga a jihar Kaduna. Jami'an da suka yi taka-tsantsan sun sami nasarar raunata wasu mutane huɗu da ake zargi 'yan ta'adda ne. An kai waɗanda ake zargin zuwa asibitin koyarwa na Barau Dikko Kaduna, inda likitoci suka tabbatar da mutuwarsu, inji Jalige. Sai dai rundunar 'yan sandan ta yi nadamar yadda wasu 'yan ƙungiyar suka tsere zuwa cikin dajin da raunukan harbin bindiga da suka samu a yayin artabu da jami'an tsaro. Jalige ya ce an samu nasarar ƙwato bindiga ƙirar AK-47 guda ɗaya ɗauke da alburusai, harsashi shida, bindiga ƙirar AK-47 ɗaya, mujalla ɗaya da babu kowa, harsashi daban-daban har guda 134 da kuma wata mota mai aiki a yayin aikin. Ana dai ci gaba da gudanar da bincike domin gano sunayen 'yan ƙungiyar da kuma gano inda suka samu makamai, inji kakakin 'yan sandan. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka ba mu shugabanni na gari, ka kawo mana ƙarshen wannan abubuwa da suke ta faruwa. Amin summa amin.